Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ita tambayan ka ɗan uwa. Da fari wato ina so in fara gode maka saboda wato na zamo mutumin kirki, ba kuma kawai zama mutumin kirki ba, wato musulmi na ƙwarai. A duk da na san Allah ne yake ba da shirya kuma shi ke kaddara komai, amma kana ɗaya daga cikin sanadi. Na gode sosai. A to tambaya na shine wato na karanta a Kur'ani mai girma cewa a da wato zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan cewa ana barin maza su ajiye wato mata bayi, kuma sukan yi saduwa wato kamar na aure da su ba tare da sun ba da sadaki ba. A kuma an ce 'ya'yan da suka haifa wannan mu'amalan su ma wato halattattun 'ya'ya ne. A to tambaya a nan shine, shin ba ku ganin cewa akwai wato kaskantar da wato 'yanci na mata a nan gurin? A kuma ƙarin wata tambayan shine, shin mata sukan iya yin hakan ko kuma wannan kawai tsarin an bar shi ne wa maza zalla? To dan uwa yayi tambaya ya ce wato a lokacin Annabi Muhammad ya ce akwai bayi mata kuma ana bari a yi mu'amala wato na aure da su. Ya ce me yasa aka bar hakan? Kuma ya ce cewa shin mata za su iya yin hakan su ma? A to ka sani akwai aya wato a Kur'ani wanda ya ba da dama akan cewa za ka iya saduwa da matarka da kuma abin da damanka wato ya mallaka. Abin da damanka ko ya mallaka yana haɗawa wato har da bayinka mata. Domin a lokacin Annabi akwai yaƙe-yaƙe wato da aka yi ta yi. Kuma da zaran ka san an yi yaƙi dole akwai wanda za a kama, kuma wanda aka kama maza da mata sukan dawo bayi. To ina mata da mazan da aka kama sun dawo mallakan wannan mesu. Duk da in ka daɗa lura da bayanin wato sosai a Kur'ani wanda aka yi a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 25, aka ce idan wato baka da zarafin yin aure, to sai aka ce ka auri mace wato wanda take baiwa, amma kuma sai wato ka bata wato ‘yancinta. Wato kenan in baka da daman yin auren, aka ce ka auri mace baiwa sannan kuma sai ka bata wato ‘yancinta a wannan auren. Hakan kuma na ƙarfafa gwiwa. Wato amma yanzu ai an kauda wato mallakan bayi. Dan uwa, idan kai tambaya yana da kyau wato ka jira amsa. Wato magana sun yi kama ne, in kana so sun yi kama to sai ka zaka ka sake biyowa layi. Ka yi tambaya ba mu katse ka ba, mun saurari tambayanka. To in ka ci gaba da haɗo wasu tambayoyin wanda ba musulmai ba za su iya hakan, amma musulmi sai dai ka sake zagawa ka biyo layi. Idan muna bari ana shiga da tambaya cikin tambaya, to za ka ga ba za mu ansa tambayoyi masu yawa a nan ba. To dai ka sani ga maza ya halatta, amma ka ce su ma mata su yi haka, to su a gurin mata ba a halatta musu ba. To sai dai wato su mazan za su iya mu'amala wato da mata bayin. Namiji ne kawai samu dama hakan, amma su mata Kur'ani bai ce hakan ba. Kuma wani abin da za ka daɗa dubawa shine a wancan lokacin wato zinace-zinace ma yana da yawa. Wato yin zinace-zinace da bayin da kuma ma zina kawai. To sai Kur'ani wato ya karkasa abubuwan wato kashi-kashi, kamar yadda da wato shan giya yake da yawa. A suratul Baqara sura na 2 aya na 296 aka ce a giya akwai ɗan riba kaɗan, amma kuma asaranta wato tafi yawa. A can sura a gaba suratul Nisa'i sura na 4 aya na 43 aka ce kuma kar ku yi sallah wato lokacin da kuka sha giya, wato idan mutum na ma ya karye sallah. Can gaba a suratul Ma'ida sura na 5 aya na 19 aka ma haramta shan giyan. To kaga abin da zaka duba a ayoyin Allah subhanahu wata'ala ya haramta kowane irin saduwa, sai dai kawai wato nau'in saduwa guda biyu aka bari, da matarka da kuma abin da dukiyanka ya mallaka. To yanzu a wannan zamani da muke ciki kuma ba wani aya ake saukarwa ba. To sai wasu suke tafakewa akan cewa wato Kur'ani yayi bayani akan wato mallakan bayi. Muka ce musu to me illansa? To dalili kuwa wato shine a yau mun sani cewa mallakan bayi wato an haramta shi. To amma bari in tambaye ku, nace shin kun san abin da yake faruwa a gidan yarin Guantanamo? A kuma ƙarƙashin dokan UN resolution, irin cin zarafin da suke wato fursunonin yaƙi. Ka danganta wannan yanayin wato da dokokin Islam, sai ka ga cewa dokokin wato Islam sun ɗara wato wanda abin da yake faruwa a Guantanamo Bay. Ka binciki bayanin wani wanda ya shiga wanda ake kiransa wato James E. Ɗan ƙasan China ne. An taɓa shigar da shi wato Guantanamo. Shi zai baka labari. Ka nemi sauraron bayaninsa, za ka ji abin da yake faruwa wato a Guantanamo. Ta yadda za ka ji yadda ake wato wulaƙanta wato prisononi yaƙi. A dokokin Islam na yaƙi ba a killace wato prisononi yaƙi, ba a kuma gana musu azabobi. To kaga wannan da bambanci. Aikinsu kawai shine a ba su gurin da za su yi aikace-aikace kuma a lura da su kar su gudu. To ko da sun yi yunƙurin guduwa wato zuwa ake wato a sake kamo su. Kuma fursunonin yaƙi a Islam ba a sa musu sarƙa.
Amma su kuma nasu yanzu sukan killace su da waya wato mai haɗe da wutar lantarki ta yadda ba za su gudu ba. To a nan ne kuma ake ta gana musu azabobi. Sannan kar ka binciki irin yanayin fyaɗe da ake a ciki da yanayin yadda ake wulaƙanta wato halitta na ɗan adam. To amma ko da zan yadda da ku, a Islam prisononi yaƙi ana ba su muhimmanci sosai ba irin nasu ba. Suna da ‘yanci sama da wato yadda ake a Guantanamo Bay. To a Islam bai yadda ba sam, ya haramta wato a sadu ba tare da wato kullewan aure ba. To sai aka ƙara ma wannan hukuncin sai wanda abin da daman ku ya mallaka. To kaga su prisononi yaƙin mata sukan samu daman da za a aure su kuma a ba su ‘yancinsu a kuma sadu da su cikin wato mutunci. Ina ga zan takaita amsanka a nan.
A tuna gode sa.